Yanzu kan fa a iya cewar ƙurunƙus ta faru ta ƙare, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta lashe gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya bayan ta samu nasarar doke Real Madrid da ci 2-1 a filin wasa na Camp Nou karawar da suka yi a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Real Madrid ta fara zira ƙwallo ta wato ƙwallo da ɗan wasa Ronald Araujo ya zira a ragansa kafin ɗan wasan ƙungiyar ta Barcelona zai warware wannan ƙwallo, kuma ɗan wasa Franck Kessie ya tabbatar da cewar Barcelona ta samu nasarar doke Real Madrid da ci 2-1 a filin wasa na Camp Nou. Tazaran maki 11 tsakanin Barcelona da Real Madrid a daidai wannan lokaci, wanda hakan yasa nake ganin fa yanzu kan ta fara ta ƙare. Barcelona wannan kakar a gasar La Liga ta ƙasar Spaniya, ko shakka babu mun san babu ƙungiya da ta kai ta taka rawar gani. Kuma wannan rashin nasara da Real Madrid ta ya tabbatar da cewar babu wata ƙungiya da ka iya goga kafara da Barcelona a wannan gasar, a gasar ta cin kofin La Liga a wannan kakar. Barcelona ta yi fintinkawar Real Madrid ta mata nisa. Real Madrid sai dai haƙuri a tara kaka.